Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin fansa kashi na 25. Lallai na tausaya maki kuma dole na bada gudunmawata a kanki. Ba zan taɓa bin bayan ƙarya ba. Mujahid ya yi ƙoƙari domin yanzu na gane cewa ashe akan daidai yake. Zan tallafa maku har sai gwiwar Alhaji ya yi sanyi ya gane kuransa. Ko hukuma bata hukunta shi ba, wannan ƙalubalen da zai fuskanta sai ya sa shi ya yi laushi. Kuma insha Allah, Allah sai ya fara nuna masa hisabinsa tun kafin mu je lahira. Za ki ci gaba da zama a nan sashina. Da sauri Bina ta ɗago kai ta ce, "Anti, batun auren ki fa, bana so dalili na a ce ya mutu." Bina, kar ki damu, aure rai ne da shi. In har wannan ne sallar mutuwarsa, to ban da tsimi ban da dabara. Amma ina ji a raina ba zan taɓa yin nadama ba dan na zaɓi na taimaka maki akan aurena. Na gode anti, Allah ya saka da alkhairi ya ji kan mahaifa. Bina ta ce tana kukan farin ciki. Anti ta amsa da amin, kana ta ce ta matso kusa da ita, ta ɗaura kanta gefen gwiwarta, tana shafa kanta alamun lallashi. Washe gari. Da sassafe Alhaji Maina ya bar gida, bai bi ta kan kowa ba, ya haɗu da su Alhaji Nasir suka wuce gidan Malam. Ko da suka isa kan layin sun samu mutane cike ga motar kwana-kwana da suka wuce kusan guda biyu. Dole suka samu gefe suka yi fakin suka ƙarasa cikin unguwar a ƙafa saboda hanyar ta cunkushe. Suna tafiya suna tattaunawa har suka kusa kawowa gidan Malam. Sai suka hango dandazon mutane a ƙofar gidan, ga motar kwana-kwana suna zuba ruwa. Gidan yayi gobara, wuta sai ci take yi kamar ana ƙarawa. Ba ƙaramar razana suka yi ba, suka koma gefe, kowanne ya cire hula suna share gumi. Wani mutum ya zo wucewa, Alhaji Tahir ya tare shi da cewa, "Bawan Allah, me ya haddasa wannan wutar?" "Wallahi matan gidan sun ce daga ɗakin malam wutar ta soma, kuma yana ciki ya ƙone." Su ma da ƙyar suka sha suka fito, wutar ana kashe ta tana ƙara kunna kanta kamar ana zuba mata fetur. Lamarin ya yi muni, sai addu'a. Alhaji Tahir ya kasa magana sai girgiza kai yake, mutumin ya yi gaba abinsa. Alhaji Maina wani irin abu ya ji ya tokare masa numfashinsa, sai yanke jiki ya faɗi. Cikin tashin hankali sai Alhaji Nasir suka taro shi, suka kama shi zuwa wajen motarsu, suka sa shi a ciki suka wuce asibiti. Emergency aka shiga da shi, gwajin farko da aka yi masa cewar zuciyarsa ta buga, sai kuma jininsa da ya mugun hawa. Da ƙyar likitoci biyu suka shawo kan lamarin. Numfashinsa ya dawo yana fita da ƙyar, aka maida shi ɗakin jinya, aka yi masa duk treatment ɗin da ya dace. Su Alhaji suna zaune bisa fararen kujeru a gefen gadon, sun yi jugum-jugum, kowanne fuskarsa da tsantsar damuwa. Awa 2 ya ɗauka ya farfaɗo ya buɗe ido, likita ya zo ya duba sa. Ya sami lamarin ya daidaita, sai dai sauran samun ƙarfin jiki. Alhaji Nasir ya ce zai kira gida ya sanar masu, amma Alhaji Maina ya ce su bari kawai zuwa yamma zai sa a sallame shi. Baya so kowa ya san halin da suke ciki. Har lokacin bai karaya ba, har ya fara tunanin hanyar da za su bi su ɓille wa matsalarsu. Bayan sallar magarib aka sallame shi bisa matsawarsa, suka dawo da shi gida, sai wani cijewa yake, baya so a gane ba shi da lafiya. Sun sami yaran ne a falo suka gaishe su, kana suka yi wa Alhaji Maina sallama suka tafi, shi kuma ya haura sama. Ɗakin sai ya shige, duk abin da yake buƙata sai dai ya kira Amina ta yi masa, amma ya fita sabgar anti Amarya dan ya gane cewar Bina a sashen da ta kwana, kuma bai janye sakin ba. Bangaren gidan malam kuwa da ƙyar aka samu motar ta mutu, aka fito da gawarsa wanda ya ƙone ƙurmus. A haka aka yi masa sallah ba tare da an yi masa wanka ba saboda babu halin yi. Mutane suka raka shi makwancinsa, iyalansa kuwa sai dai suka kwana maƙota. Ana ta zuwa ana yi musu jaje tare da alkhairai. Haka zaman gidan Alhaji Maina ya koma kada ran kada han. Hatta Samina sun fita sabgar anti Amarya tunda suka gane cewar Bina tana ɗakinta. Kowa yana sabgarsa, Abba bai kuma bin ta kan Mujahid ba, balle anti Amarya. Ya zuba musu ido kawai domin ya kula kamar bakinsa ɗaya. Ya ji sauƙi sosai, ya ci gaba da harkar kasuwancinsa. Sannan sun samu wani sabon malami ya fara masa aiki akan Mubina, wanda ya tabbatar masa cewar da ƙafarta za ta bar gida ba tare da sanin kowa ba. Sai dai su toshe kunne duk abin da zai biyo baya. A haka komai zai yi musu daidai. Suna da tabbacin za su samu nasara saboda an ce maganinsa sha yanzu magani yanzu ne. Ɓangaren Ummi ko duk ta ƙosa ta dawo domin ta ci ubansa gaba ɗaya don ta ƙulu da su, kuma da ta ɗauki ɗamarar yin maganin su, kuma Bina dole sai ta bar gidan ko ta ƙi ko ta so. Bayan wata guda, ya yi daidai da kwana 40 ɗin Aisha, gaba ɗaya gidan sun tafi Kaduna. Mujahid ya tafi tare da Anti Amarya a motarsa, suka bar Mubina a gidan da niyyar a ranar za su dawo. Masu aiki kuwa duk suna side ɗinsu har sai mutanen gidan sun dawo. Dama Bina ta yi waya da Umman su Bilal ta sanar da ita cewar tana bisa hanyar zuwa Damaturu. Cike da farin ciki Umman ta yi mata addu'a da fatan sauka lafiya. Duk da tafiyar Bina ta haɗa kayanta tsaf, ta saki wani shu'umin murmushi, dole ne ta tafi don tana so ta haɗa wa Alhaji Maina wani tuggun, kuma zaman gidan ya ishe ta, gwara ta koma wajen su Umma.
Mina sai da ta daidaici mai gadi ya zaga bayi ta fito cikin sanda ta fice abinta. Tana fita ta samu Napep ya wuce da ita tasha, ta samu mota drop ta biya suka ɗauki hanyar Damaturu, Kaduna. Bayan sallah azahar gaba ɗaya ahalin suka shirya komawa Kano, har da su Ummi da Mami da sun so tafiya ma da Salim, amma Saifi ya hana, ya kawo masu uzurin karatunsa, amma in sun yi hutu zai kawo shi. Suka yarda da hakan. Tsakanin Anti Amarya da Ummi sai kallon banza, ta ki amsa gaisuwar antin da na Mujahid. Masifa sai cinta yake, ta ƙosa su koma gida ta sauke musu tare da alwashin koran Mubina. Haka suka shiga motocinsu, sai fiye musu fatan sauka lafiya. Suka yi bankwana suka wuce. Suna fita sai ya koma cike ci gaba da haɗa kayansu da tuntun ya soma. Ya cika turoli kusan biyar na kayansa shi da Salam ya fito da su falo. Dama tuni iyayensu sun tarkata kayan marigayya Aisha an tafi da su, dan Saifu ya ce ya yafe komai a baya sadaka. Ya kira mai aikin su Ladiyo ta fito, ya zauna ya ƙirga kuɗi kimanin 150,000 ya bata, ta amsa hannu bibbiyu. Ya ce, "Ga wannan ki riƙe a hannunki ki ja jari. Ni zan yi tafiya tare da Salam kuma za mu daɗe. Da haka na sallame ki, in kin samu wani aiki sai ki yi. Na gode da duk ɗawainiyar ki gare mu. Allah ya saka miki da alkhairi." Ladiyo ta soma kuka tana yi masa godiya da fatan su yi tafiyar lafiya. Ta miƙe ta koma ɗakinta, cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa kayanta ta fito. Ta same shi yana danna waya, ta masa sallama ta wuce tana matsar ƙwalla. Ta isa wajen gate ta sanar da mai gadi cewar za ta tafi tare da yi masa bayanin Saifu. Ya ji mata lamarin, ya yi mata fatan alkhairi, suka yi sallama ta wuce. Saifu ya leƙo ya kira mai gadi, shi ma ya bashi kyautar 150,000, ya masa godiya bisa ƙoƙarin aikinsa. Mai gadi ya godiya har da ƙwalla, kana Saifu ya miƙa masa wani ambulan brown mai ɗauke da wasu takardu a ciki, ya ce, "Za ka ci gaba da aikin gadin ka har ranar da Abba na ya zo. In ya ga za ka ci gaba da tsare gidan zan bar ka, in kuma ya buƙaci ka ajiye sai ka tafi. Wannan takardan ka ba wa Abba na hannu da hannu, na gode sosai." Baba mai gadi ne ya ƙara yin godiya, kana ya miƙe ya shiga fitar wa Saifu kayansu waje. Ba jimawa sai ga wata mota ta zo gidan tana hon, mai gadi ya buɗe ya shigo. Saifu ya fito suka gaisa da mutumin. Ya miƙa masa kin motar ya ce, "Yallaɓai, ga ta nan an gama saita komai." "Masha Allah, na gode." Sai ya bashi kyautar 20,000. Mutumin ya amsa ya godiya, kana ya fito ya samu Napep ya wuce. Saifu ya buɗe motar ya shiga, ya loda kayansa a ciki. Bayan ya gama waje ya ɗauko Salam da ke barci ya kwantar da seat ɗin gefen direba ya kwantar da shi. Kana ya koma ya ƙarasa kwaso duk wani kayan amfanin su. Ya kashe duk wutar gidan ya dawo ya zuba kayan a mota. Ya shiga ya tayar. Mai gadi ya buɗe masa gate ya tsaya suka yi sallama, kana ya fice ya hau kan hanya. Hayin banki. Haspet. Saifu ya nufa wanda yake unguwa ce ta masu hannu da shuni da sai wane da wane ke da sararin mallakar fili ko gida a gurin. Babu cikowar mutane, kowa yana harkar gabansa. Da zarar aka ce ƙarfe 8 na dare to kuwa yana da wuya ka ga mutum yana tafiya a ƙafa, sai dai motoci ke ratsa titi. A wannan unguwa Saifu ya yi ginin gidansa madaidaici, flat mai kyau. Dama ya jima yana ginawa a hankali. Maminsu ta san da siyan filin amma bai sanar da ita ya gina ba. Dama ya so ya ba su surprise ne, in ya gama ya sanar da su. Tun lokacin da ya ji hirar iyayensa akan zancen Aisha sai ya sha alwashin yin nesa da su. A lokacin ne ya ba da ƙaimi wajen gina gidan don su yi nesa da kowa ba tare da an san inda suka koma ba. To da rasuwar Aisha ya sa ya yi ƙoƙarin kammala sauran abin da ya rage. Ya saki kuɗi sosai, ya yi alƙawarin barin gidan mahaifinsa da duk wani abin da ya shafi kuɗinsa. Hatta motar da yake hawa wanda ya siya masa ya bar shi a gidan. Da haka ya ajiye aiki a Federal ɗin da yake, ya nemi lecturing a Open University da ke Rigachikun. Sai dai har zuwa lokacin ba su kira shi ba, duk da ya yi interview sun ce ya dakace su na 'yan wani lokaci. Duk ya yi haka ne don a neme shi a rasa. Ya soma rayuwa shi kaɗai da ɗansa. Yana isa ya hon, mai gadi ya buɗe masa, ya shiga ya yi fakin, ya fito mai gadi ya rufe masa gate, ya rugo da gudu yana kwasar gaisuwa. Tunda ya soma gini ya samu mai gadin yana kula da gidan. Nan sai ya sauke kayansa, mai gadin ya shigar masa da su. Shi kuma ya ɗauki Salam suka shiga ciki kwantar da shi a tirisita. Dama tuni ya zuba masa komai sabbi. Ya shiga da kayansa zuwa bedroom ɗinsa, ya shiga jera su a babban wardrobe wanda yake haɗe da gini. Ya ɓata lokaci sosai kafin ya kammala. Lokacin Salim ya tashi ya ɗauke shi suka je masallaci. Suka yi sallar la'asar, kana ya biya suka siyo abinci sannan suka dawo gida. A sannan ne ya kira mamin sai tabbatar sun sauka lafiya. Ya musu Allah ya huta gajiya, kana ya kashe wayar gaba ɗaya. Ya cire sim ɗin ya sanya a ƙaramar waya ya bar shi a kashe, sai ya ɗaura sabon sim a babbar wayarsa ya kunna. Dama da duk namba ɗin da yake a wancan layin da yake a email ya yi saving contact ɗinsa da nufin duk wanda ya so zai kira, sai dai ya yi hiding namba ya kira.
Ɓangaren Sufyan kuwa jikinsa ya warware har ya koma bakin aiki, sai dai zuciyarsa tana nan cikin damuwar rashin samun Bina a waya. Ya kasa haƙura da kira, kullum sai ya gwada lambar ba ta shiga. Ya ba wa Aliyu abokinsa labarinta wanda ya matuƙar tausaya masa. Hakan ya sa ya ƙara wa abokinsa ƙarfin gwiwar ya yi ƙoƙarin mallakarta, don in har ya yi haka kamar jihadi ya yi. Ya ce ci gaba da ƙoƙarin gwada kiranta a waya har Allah ya bashi sa'ar samunta. Mama kuwa ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, ganin Sufyan ya miƙe ya ci gaba da hidimarsa. Sai ta alaƙanta hakan da maganin da ya yi amfani da shi ne na mayu ya amsa shi. Kuma ta samu labarin Bina ta bar unguwar wanda take ganin Allah ne ya kaɗa ta can wani wajen. Ba ta ƙaunar ta balle ta raɓi wani nata. Tun daga haka sai ta mai da hankalinta wajen sana'arta. Damaturu. Su Bina sun sauka lafiya har tasha Umma ta aiko direba ya zo ya ɗauke ta zuwa gida. Suna isa ta shiga falon da gudu Fa'iza ta rugo ta rungume ta sai ta fashe da kukan murna. Umma da ke zaune bisa kushin tana dariya idan ta cike da ƙwalla. Ganin Bina sai ta tuna mata da Bilal. Fa'iza ta kamo hannunta zuwa ciki. Ta yi mata masauki a tusita suka zauna tare. A lokacin ne Hajiya Adama ta fito daga sashinta ta shigo falon. Ganin Bina ya sa ta washe baki tana yi mata lale. Nan duk suka gaisa kana Fa'iza ta kira mai aiki ta cika tsakiyar falon da abinci kala-kala bisa wani dadduma. Daga bisani kuma Umma ta ce ta je ta fara wanka, in ta kimtsa ta fito su ci abinci. Saboda ɗokin ganinta sun ƙi cin abincin rana har sai ta zo su ci tare. Bayan minti 20, Bina ta fito cikin shirin doguwar riga shadda orange color, ta yi mata kyau. Ta ɗan shafa foda kaɗan da man baki, ta samu waje ta zauna. A nan suka shiga cin abinci suna yi suna ɗan taɓa fira har suka gama. Mai aiki ta kwashe komai ta mayar da shi kicin, kana ta fito ta gyara wajen. A nan falon suka baje yin fira na yaushe rabo. Bina ta ba su labarin zuwan ta Gombe da yadda ta bar su. Umma ba ƙaramin daɗi ta ji ba akan yadda mama ta samu lafiya. Sallar la'asar ne ya tada su suka shiga ciki suka yi kana suka bar suka ƙara fitowa suka kafa sabon fira. A lokacin ne Ma'aruf ya dawo daga aiki, ba ƙaramin mamaki ya sha ba da ya ganta dan ba da labarin zuwanta. Cike da murna ya ƙaraso ciki ya zauna suka gaisa, kana ya shiga tambayar ta bayan saduwa. Nan dai suka sha fira har zuwa sallar magarib, kana duk suka shiga ɗaki. Sai bayan sallar isha'i ne Umma ta shigo ɗakin Fa'iza inda Bina ta sauka, ta ce Fa'iza ta ba su waje. Umma ta shiga tambayar ta da suka kwashe da su Alhaji Maina, bata ɓoye mata komai ba, ta zayyano mata. Umma ta ji daɗi sosai, ganin Allah ya bata nasara ta ce, "Masha Allah, yanzu kin gama naki, saura kuma hukuncin Allah da za su gani, domin Allah baya yafe zalunci kuma yana fara hisabi ne yanzu tun a duniya. Bina, yadda kika cika burin iyayenki, Allah ya miki albarka, ya cika miki naki burin, ya baki miji na gari tare da 'ya'yan da za su ji ƙanki." Bina ta amsa da amin. Umma bata bar ɗakin ba sai da Bina ta kira su mama suka gaisa da Umma. Dukansu sun yi farin ciki sosai. A ranar Bina ta yi kwanan farin cikin da ta jima ba ta yi ba. Duk da ganin su Umman ya sa ta tunawa da Bilal wanda ta so shi a lokacin da bayana. Kano. Gaba ɗaya sun sauka lafiya, sai dai gidan Alhaji Maina sun sauka kowa kadaran kadaha. Suna shiga cikin falo Ummi ta soma kwalawa Bina kira da sunan Bintu. Shiru ba amsa, sai ta wuce ɗakin Anta Amarya bugujin bugujin kamar guguwa. Da sauri Anti ta tare ta ta shiga gabanta. "Lafiya zaki shiga min ɗaki ba tare da izini na ba? Ki bari na shiga na kira ta mana, shi fa faɗa da hayagaga baya kawo zaman lafiya. Ki bi komai a sannu don kar wankin hula ya kai ki ga dare." "Iye Hajiya Kausar, yau ke ce kike gaya min magana haka? Lalle da akwai abin da kika taka kuma aniyar kowa ta bi shi. Wallahi baki isa ki sa ɗana a gaba ba, ki sa shi ya aikata abu cikin rashin sanin inda tunaninsa yake. Na san dama da sanya hannunki yarinyar nan ta yi asiri a gidan nan, to ta Allah ba taku ba. Oho dai, ko me zaki faɗa ki faɗa, ɗaki na ne dai ba za ki shiga ba." Ummi ta ja guntun tsaki ta juya zuwa kujerun falon, ta zauna tana mai da numfashi. Yaran gaba ɗaya suna kallon su, babu wanda ya tanka. Inda sabo sun saba dan ba wannan ne karansu na farko yin cacar baki ba. Sai dai kuma Anta Amarya ba ta kula ummin su. Wannan karan ne ta mayar mata da magana. Mujahid kuwa danne danne yake yi a waya hankalinsa kwance kamar bai jin abin da ke faruwa ba. Ya san halin umminsu sarai na son kanta da faɗar tsiya. Shi yasa bai taɓa goyon bayanta ba a duk lokacin da take kawo ƙorafi kan Anta Amarya. Dan ya san ita ce ke da matsala. Anta Amarya ta ja tsaki ita ma ta shiga ɗaki cike da jan haushi don kuwa Ummi ta kawo ta bango. Ta gaji da cin kashin da take yi mata, balle yanzu da babu auren mijinsa a kanta. Ita a da take ma Allah ya sa kar ya maida ta har ta gama iddarta ta ƙara gaba. Dan gaba ɗaya zaman gidan ya ishe ta, sannan babu alkhairi da zama da mushriki. Kar ya zo masifar da ya jawo wa kansa ya shafe ta. Shi yasa ta fi buƙatar barin aurensa dama saboda zaman Bina ya sanya ta zaɓi yin idda a ɗakinta. Ta shiga da sallama shiru babu wanda ya amsa. Tunaninta za ta samu Bina zaune a falo don ya ci a ce ta fito falon ko da barci take yi saboda hayagagar Ummin.
Jin shiru nata ya sanya ta isa ɗaki ta cire mayafinta. Sai ta fito ta isa ɗakin Bina, sai ta samu wayan. Ga wardrobe nan a buɗe, ta ƙwanƙwasa toilet ɗin ta ji shiru. Sai ta tura, nan ma bata ciki. Ta dawo wajen wardrobe ɗin ta ga babu kayan Bina. Cikin tashin hankali ta fito zuwa babban falo, ta samu duk sun shiga ɗakunan su babu kowa. Daga inda take tsaye ta shiga ƙwalawa Mujahid kira. Shi kuma ya tuɓe kenan ya ɗaura towel zai shiga wanka. Ya ji muryar Anti Amarya. Ba shiri ya mayar da gajeren wando, ya ɗaura jallabiyarsa ta barci, ya sauko ƙasa cikin sauri. Lokacin su masu Umi sun fito don jin wainar da za su toya. Yana sakowa Anti Amarya ta ce cikin tashin hankali. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama.